Jin shi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Shehu Bala shi ne ya tsara shi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Dan shi ne jigo a ɗaukar shi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Dole in waƙe shirin abin sona.
An fara shirin Mu Tattauna.
Bash ɗan bash kuma gashi ya sauka.
An fara shirin Mu Tattauna.
Tunda fashin baki babu aikinka.
An fara shirin Mu Tattauna.
Bin sha'awa kuma ya fasan doka.
An fara shirin Mu Tattauna.
Zai yi ɓarin zance ya kwashe ba.
An fara shirin Mu Tattauna.
Sala sala a zai sako zance.
An fara shirin Mu Tattauna.
Zai ma haka dan ka tantance.
An fara shirin Mu Tattauna.
Kai ma faɗo ra'ayinka hujja ce.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ka kira a waya in baka gane ba.
An fara shirin Mu Tattauna.
Shirin nan dai an yi shi domin ku.
An fara shirin Mu Tattauna.
Saurare kuma za ya burge ku.
An fara shirin Mu Tattauna.
Gane abin da ake dalilin ku.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ba zagi ba cin mutunci ba.
An fara shirin Mu Tattauna.
Gidan rediyon mu Arewa turƙa shi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Gidan rediyon nan babu sa'ar shi.
An fara shirin Mu Tattauna.
A ƙasar nan ya zamo dashi.
An fara shirin Mu Tattauna.
Wanda zai yi kamata ya ban fa samu ba.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ni Iliyasu na Gwarzo na lura.
An fara shirin Mu Tattauna.
Gona in ba shuka ku ce saura.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ka samu gidan rediyo ka jejjera.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ma da Arewa ba za ka samu ba.
An fara shirin Mu Tattauna. An fara shirin Mu Tattauna.
Mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Lale marhaban ɗinku cikin shirin Tattauna. To, kamar yadda aka sani, shirin Mu Tattauna shiri ne da yake zuwa mai sauraro a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, banda Juma'a, inda muke tattaunawa akan muhimman batutuwa wanda mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum, kan batutuwan da suka shafi jihohi, ƙasa da kuma irin waina da ake toyawa a ƙasashen ƙetare. Bawa ba shi ne yake yi mana fashin baki na batutuwan da mukan ɗauko, kuma kamar ko da yaushe yau ma gashi a zauren Arewa Rediyo a cikin lokaci. Bawa Bash, maraba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kuma ni kullum idan garin Allah ya waye, babbar damuwa ta shine in ganna na shigo cikin wannan studio, na shigo da zimmar yin abin da ya kamata a yi, duba da irin yadda al'umma suke tsammani su ji ni a cikin wannan shiri DJ na Mu Tattauna, saboda ɗimbin al'umma da suke sauraron wannan shiri, abin ya wuce tunanin ɗan adam. Na gaya wani mutum jiya muna tattauna, nake cewa masu jin shirin nan a cikin birnin Kano kawai, a kiyasi da ake conservative estimate ma da ake faɗa, kiyasin nan da yake na shaci faɗi, wato kusan mutane miliyan 3 suna jin shirin Mu Tattauna a ƙwaryar birnin Kano. Sai wani ya ce mana, "Ashe kai ka lissafa ma ba daidai ba." Sai na ce, "Kamar ya na lissafa ba daidai ba?" Ya ce, "Ashe ba a jin ku." Ya ce, "Ai abin da kake faɗa ɗin ma abin ya wuce haka." Ya ce, "Kuma duk yadda kuke tsammanin program ɗin, abin ya wuce haka." Ya ce, "Da Allah sa za ku yi rikodin ɗin Mu Tattauna, lokacin sa shi ku sa shi a fefe, ku koma ku riƙa bibiyar inda ake sauraron wannan shiri." Ya ce, "To da ka yadda da magana ta." Muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma wato bayyana aniyarmu ta kasancewa mun tsaya kai da fata, duba da abin da al'umma suke so, tunda kuma abu ne wanda al'umma suke so, abu ne wanda mu ma muke so. Kuma babban abin sha'awa, duk wanda zai buɗe baki, Khadija, abin da zai ce, "Ina son shirin ku ne saboda ku ba ku da ɓangare." Kuma ni na yi imani yau inda muna da ɓangare, lokacin da kake yi don wani ya ji daɗi, wanda bai ji daɗi ba ya zama abokin gabanka. Kuma lokacin da kake don wani ya ji haushi, wanda yake jin daɗin shi kuma ya zama masoyinka. To ya kasance ka tsaya tsakiya. Ko yanzu abin da muka tattauna a nan cibiyar 'yan jaridu yanzu, lokacin da aka kaddamar da sababbin shugabanni da za su jagoranci wato ragamar wato ƙungiyar 'yan jaridu fannin kafofin yada labarai Wanda ake kira Correspondent Chapel, wanda ni ma memba ne, ina ciki saboda ina wakiltar jaridar Blueprint, wanda sharkwata ta ba a Kano take ba, a Abuja take. A nan ne kwamishinan ilimi, kwamishinan yada labarai, Alhaji Baba Halilu Dan mni, yake magana ga 'yan jaridu, yake cewa ina so in jawo hankalinku da ku kasance masu adalci da tsayawa a tsakiya. Da aikin jaridar da ya kauce wa tsayawa a tsakanin al'umma hagun da dama, to ba jarida ba ce ba. Duk aikin jaridar da yake kare muradan waɗansu mutane na son zuciya ba aikin jarida ba ne. Ni na yi kirari na kuma faɗa a ko'ina, don na tuna wani rubutu da na karanta da wani masanin aikin jarida ba America, Professor Walter Lippmann, ya taɓa faɗa, yake cewa idan aikin jarida ya kasance ya karkata ɓangare ɗaya, ya ce to alalibi wani aikin ba aikin jarida ba ne. Kwamishina ya tambihi a kai, wanda kuma tunasarwa ce ga mu manema labarai da muke aikin jama'a, mu tuna cewa baka da wani ɓangare da zaka ɗauka. Aikin jarida bai gaji ɓangare ba, ko kuma wani mutum ya ɗauke ka ka riƙe masa abin da ake kira dirty job, ka riƙa masa baƙin aiki saboda biyan buƙatar waɗansu 'yan tsiraru. Duk wanda yake jarida da ta kasance ta ta'allaka wajen yin haka, ka faɗa wa duniya ba ɗan jarida ba ne, ba kuma aikin jarida ba ne. Jarida ta gaji adalci, jarida ta gaji tsayawa tsakiya, aikin jarida ya gaji duba fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam. Kuma ko da wani abu ya zo na binciken kwakwaf, an samu wani tabo ko lam'a da zargi akan wani babban mutum, aikin jarida ya gaji aji daga ɓangarensa saboda shine adalci. Kullum abin da muke ƙoƙari mu tsaya akan adalci, saboda kada wani mutum ya ɗauka muna yi ne don waɗansu mutane su ji daɗi ko don waɗansu mutane su ji haushi. Aiki ne na kowa, aiki ne na al'umma. Mu sada saƙonni tsakanin gwamnati da al'umma, mu sada saƙo tsakanin al'umma da gwamnati, mu kasance mu wakilan al'umma ne, DJ. To DJ, yanzu ga mu akan console, mun hau kan siddin wannan shiri, kuma galibi ke kike riƙe da battar da kike fito da abubuwan da muke tattaunawa, wanda zaki ja baki ni in fasa baki. To yau Talata ga mu a wannan ɗaki. DJ, mai abbatin mu mai a cikin battarki?
To ma sauraro, lalayen marhaban ɗinku cikin shirinmu na mu tattauna na wannan rana. Kuma idan ana biye da mu, jiya mun somo batu kan sabon shugabancin ƙungiyar ƙasashe da ke cikin kwamitin tattalin arziki na ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS.
wanda ake kira ECOWAS.
Wannan al'amari ne wanda ake gani yana da girman gaske, ganin irin buƙata da al'ummar wannan yanki suke cikinta yanzu kan abin da ya shafi manufofin ita kanta ƙungiyar da kuma muradin waɗannan ƙasashe. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya kasance sabon shugaban ita wannan ƙungiya, kuma ya yi jawabi na karɓar shugabanci da aka yi da aka bashi. Kuma jawabin nasa yake cewa, a cikin jawabin nasa yake cewa Najeriya ta dawo fagenta. Amma zai yi kyau mu ɗan ji daga bakin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
shi Bola Tinubu, To
A sauraro, bismillah.
Union. And to the European Union and Britain and America. Take it up. It's a challenge. Yes, democracy is very tough to manage, but it's the best form of government. We will not allow coup after coup. West Africa sub-region. We will take this up seriously with African Union. And to the European Union Britain and America. Take it up. It's a
To, saboda yanayi na Network da na'ura.
network. Amma ni na kamo gabar abin da shi Bola Tinubu yake cewa a cikin minti 1 da 'yan dakikoki da ya magana. Ya ce
challenge. Yes, democracy is very tough to manage, but it's the best form of government. And we also ascribe to it. We must bite back. We can't sit like toothless bulldog.
To ina ga DJ
In ECOWAS. For the
Wato ina ga gabar da muke so mu gani, abin da shi shugaban ƙasa ke cewa, ina so in sanar da duniya su sani cewa demokradiyya ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya ce amma shi ne mafi tsari mai kyau da sahihanci a gwamnatanci. Ya ce kuma ba za mu kasance kamar irin karen da baya da haƙorin fiƙa ba.
Kyanwan lami ba.
Kyanwan lami ba cizo baya kushi. Ya ce kuma dole ne mu ƙoƙari mu ɗauki gabaran yaƙi da juyin mulki bayan juyin mulki. Ya ce kuma demokradiyya abu ne wanda take da girma kuma take cike da ƙalubale. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da tsarin a irin yadda duniya take tafiya da shi. A taƙaice ne, cikin minti 1 da 'yan sakanni ko 'yan dakikoki Bola Tinubu yake magana a kai, kuma kamar yadda yake faɗa, ba za mu yadda yau a wayi gari a ce wannan yanki namu na Afirka ya dawoma a cikin hannun mutanen da suka ɗauki juyin mulki a matsayin kasuwanci ba. Dan na ji speech ɗin a wani guri banda wannan ɗin dai.
Haka.
To yanzu me abbatu, me za mu duba a cikin batun maganar shi Tinubu ɗin?
To, batun da ke da akwai, misali idan aka kalli halin da yankin na
Afirka
Afirka ta Yamma take ciki kan abin da ya shafi shugabanci, ya yi kira kan cewar ya kamata ƙungiyar haɗin kan
Kwarai da gaske. Kwamitin
ƙasashen Afirka, African Union,
Afirka, Ok, na African Union.
Ya kamata ya zo ya taka rawa irin yadda Ya kamata, kamar yadda ƙungiyar EU take yi, take taka rawa, take ba da gudunmawa ga ƙasashenta.
ya kamata. Kwarai da gaske. Wato tarayyar Afirka, Europe, tarayyar Turai.
Tarayyar Turai. Sannan ya ce akwai buƙatar cewar kowa ya ba da irin gudunmuwar da ya kamata, ba mu zamto masu sa ido kawai da jiran tsammani ba.
ya kamata ya ba. Kwarai da gaske.
To, a irin wannan lokacin idan muka kalli kalubalen da yake tattare da waɗannan ƙasashe da suke cikin ita wannan ƙungiya, ba shi mun so mu magana a jiya kan batun tsaro. Batun tsaro abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Kuma juyin juya hali da ake yi na shugabanci, na karɓar gwamnati soji su hambare gwamnatin farar hula, abu ne wanda aka yi itifakin cewar yana kawo tangarɗa wurin yadda sha'anin mulkin ike tafiya a waɗannan ƙasashe.
na karɓar gwamnati, daga wannan zuwa wannan,
Sannan kuma yana ba da dama baraka ta shigo, in ta shigo kuma ta samu gurbin zama wanda take assasa fitintunu, tashe-tashen hankula da kuma rashin tabbas tsakanin ƙasashen da ake magana a kai. Yanzu misali mu kalli Sudan, mu kalli Gabon, mu kalli ƙasar Mali, me suke ciki? Wace irin gudunmuwa ita wannan ƙungiya za ta taka, tun da sabon shugabanta ya ce Najeriya za ta taka rawar da ya kamata ta taka domin Najeriya ta dawo fagen da ya dace?
To in aka duba maganarsa, ai idan yana so ya ɗauki yaƙin da gaske wajen ganin Najeriya ta taka rawa ta dawo fagen nan mai cike da ƙalubale, dole ne sai gwamnatinsu ta yi ƙoƙari ta gyara gida, ya kasance muna da kima da kuma Tudun dafawa a matsayin mu na abin da ake kiran mu giant of Africa, wato babba a cikin Afirka. To ta ina ne za mu samo wa kanmu wannan makomar da muke gani sai mun taka rawa waɗansu ƙasashen su bi mu? Sai mun yarda cewa matsalolinmu na cikin gida mun gama da su. Yanzu batun magana fannin tsaro, idan kika duba matsalolin tsaro a Afirka, idan muna kallon waɗansu ƙasashe suna da buƙatar ɗauki, mu ma muna da buƙatar ɗauki. To in wasu suna da buƙatar ɗauki, mu muna da buƙatar ɗauki, DJ, me ya kamata? Sai mu samu abin da ake kira synergy, mu aiki da juna.
Tare.
Mu aiki tare, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen duba buƙatunmu. Kuma ko a jiya mun yi magana akan irin ƙoƙarin da aka yi lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi mulki a shekara ta 2015, a inda aka yi tunanin kafa wata runduna ta musamman wadda za ta yaƙi da ta'addanci, musamman lokacin da matsalolin Boko Haram suka yi shura. A yan kafa wannan runduna ta African Multinational Force, wadda suka hada da ƙasashe uku renon Faransa, ɗaya renon Birtaniya: Najeriya, Kamaru, Chadi, Nijar. Kin ga idan kika duba za ki ga irin wannan hoɓɓasan, irin hoɓɓasan da ya kamata a yi kenan a mataki na diflomasiya cikin Afirka, wanda ƙalubale ne wanda shi shugaban ƙasa ya kamata ya kalli wannan a matsayin ƙalubale. Kuma batun karɓar mulki daga wannan gwamnati, sojoji su karɓi gwamnati daga hannun farar hula su juya gwamnati, gobe ka ji an juya gwamnati. Matsalolin in kika duba mafi yawan mambobin cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS din, kamar yadda muka faɗa tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975, za mu ga cewa tasirin da waɗannan ƙasashe Francophone nations da ake kira renon Faransa, idan kika duba za ki ga ai babbar matsalar da ake samu ko juyin mulki da ake samu da yawa a ƙasashen Afirka, me yasa ya fi yawa, ya fi kamari a wannan yanki na ƙasashen da Faransa ta rena? Abin da yasa yake faruwa a haka, mafi yawa duk wani shugaba wanda yake karɓar umarni daga Faransa, daga lokacin da ya nemi ya juya Faransa baya, to daga lokacin da za a yi babu shi. In kika duba, mun ba da misali da irin zaman dirshan da shugabanni a Afirka irin su Paul Biya na kamar da suke, wanda ya kai matsayin yanzu shekaru 40, kimanin kusan 40 Paul Biya na kan karagar mulki. Amma abin da mai sauraro zai tambaya har gobe, har magajin gobe, me yasa ba a kalubalanci kujerarsa ba, a ce ya tsawaita wa'adinsa akan mulki, ko kuma amfanin shi ya kare, ko tunanin shi ya kare, saboda tsufa ya kai ga yanayin ya fara losing memory, wato ya fara mantuwa. An je taro Washington a inda ake tambayar sa shi, "Mr President, a ina kake?" Ce, "Ban san a inda nake ba." "Me ya kawo ka America?" Ce, "Ban san abin da ya kawo na America ba." Wannan shugaba ne? To ta ina zai zauna ya yi tunanin designing, ya kirkiro wata manhaja wadda za ta ciyar da ƙasar kamar gaba? To ire irin waɗannan abubuwan, matsalolin da ake samu na juyin mulki a Afirka a yanzu, da can baya da renon Ingilishi ɗin da renon Faransa ɗin, juyin mulki ya zama kamar wasan ƙwallon tamola a filin daga. Amma aka wayi gari yanzu an samu canji da kuma guguwa da ta zo da zamani, da yadda duniya ta fahimci ga inda aka karkata da demokradiyya a matsayin salon mulkin da ake gani ita ce za ta ba da cikakkiyar gwamnatin da jama'a za su baje kolinsu, matuƙar al'ummar ƙasa suna da ta cewa a cikin tafiyar demokradiyyar ƙasa. Yanzu shi kansa shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce democracy is the best form of governance, wato abin da yake faɗa, demokradiyya ita ce hanyar da take ba da shugabanci, ko ita shine tsari na shugabanci mafi ala. To idan muka duba a nan gurin, Khadija, za mu ga kalubalen nan da yake faɗa. Ya yi maganar batun ita ƙungiyar tarayyar, wato ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka da ake kira AU, African Union. Tun daga lokacin da take, tun tana OAU da aka kafa ta a shekara ta 1960 zuwa yau, in kika duba za ki ga ta rikide da koma African Union din, mambobinta sun kai 54. Amma kuma abin mamaki, me yasa kankanin matsala a cikin Afirka take gagarar kundila ya magance ta? Yau kin yi magana akan an ba da misali da Sudan. Idan kika duba abin da yake faruwa a Sudan, abu ne wanda zai ba da mamaki duk da yawan girman buwayar ita wannan ƙungiya ta AU, ta African Union, a diflomasiya cikin Afirka.
Duk sanda kai tunanin sauraron rediyo, babbar tashar Kadariya.
Me ya hana ɗauki mataki wanda za a tabbatar da an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali?
To Baba Bash, za mu je sashen talla, masu sauraro, muna nan dawowa.
Kuma wakilan shigo da kaya yanzu kuma ga nan kusa da ku. Mun samar da sabon tsarin sayan kayayyaki da zai baka damar gudanar da hada-hada ta Taobao ko kuma 1688 a ƙasar China da kuma yaren Turanci. Kuna da damar biyan kuɗin kayayyakin ku da naira ba sai da RMB ba. Akwai tsarin jigilar sama da ta ruwa daga ƙasar China zuwa birnin Ikko ko birnin Kano, har ma da birnin tarayyar Abuja da kuma Onitsha. Muna da tsarin horar da tsarin gudanar da harkokin kasuwanci ta yanar gizo ga 'yan kasuwa kuma kyauta. Cikin sauƙi za ku iya siyan kayayyakin ku daga China kana gida kwance, kuma a kawo maka har gida nan Kano. Ga sauri, aminci da kuma kyakkyawan tsaro. Hanzarta ka sauke manhajar Kavamall a wayar ka ta hannu ta Google Play ko kuma ta App Store domin fara sayayya. Kuna iya bibiyar Kavamall ta hanyar shiga Taobao ko kuma 1688 domin karɓar sako ko kuma neman ƙarin bayani. Sai a ziyarce mu a gidan zubo da ke plot mai namba 21 akan titin Airport, daura da filin wasa na Secondary School da ke nan birnin Kano, ko kuma a kira mu a lambar waya 08063619386. Kavamall, sauƙi ya zo gida.
To madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen muna talla. Muna tare da ku a cikin shirin mu tattauna, kuma yanzu mu dora.
To kin ga nan idan muka duba irin kalubalen da yake faɗa, ƙalubale ne wanda yake da yawan gaske. Sai ya yi ƙoƙarin gina ƙasa da tabbatar da cewa al'ummar ƙasa sun gamsu da salon irin gwamnatin da ake tafiyarwa. Kuma babu abin da yake ba ƙasa ƙarfin gwiwa jan ragamar shugabanci a kowane mataki a duk inda ake diplomasiya a duniya irin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Da me waɗannan manyan ƙasashe na duniya suka riƙe ragama, suka riƙe wuyan kowa? Ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ne. Yau kullum ana magana sai a ce ƙasashe masu arzikin masana'antu wanda ake kira G7, wanda a duniya su suke faɗa aji, su suke da farcen susa, duk inda aka je aka dawo gurinsa ake koma. Su suke da dukiya, su suke da masana'antu, su suke da tafiyar da al'amuran duniya. Yau inda Amurka da manyan ƙasashe wanda ake kira Great Powers, kamar yadda marubucin nan na ƙasar Birtaniya na Paul Kennedy yake faɗa, ya ce ai da ba su da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ya ce to da ba su da wani iko akan kowace ƙasa a duniya. Ya ce shi yasa lokacin da suka shigo cikin ƙasashe suka samu, ya bada misali da colonial expansion, irin wato kusan faɗaɗa iko da ƙasashen duniya waɗanda suke waɗansu ƙasashen mulkin mallaka, ya ce sun yi ne domin su riƙe dukiyarsu, su riƙe arzikinsu lokacin da suke da ƙarancin wayewa, suka kuma yi ƙarfi da ƙarfin wasu, sannan suke amfani da ƙarfin suke danna ƙarfin wasu. Kin ga abin da Kennedy yake bada misali a nan cewa duk tutiyar da manyan ƙasashen nan na duniya suke da shura da suke ta fannin tattalin arzikin ƙasa, da gumin masu ƙaramin ƙarfi suka yi ƙarfi, sannan kuma suke amfani da wannan ƙarfin wajen daƙile tafiyar su waɗannan ƙananan ƙasashe lokacin da suke masu tasowa. To idan muka duba ƙalubalen da yake faɗa yau, idan ana so wannan ƙungiyar ta kai bantanta DJ, tunda mafi yawan mambobinta daga cikin ƙasashen renon Faransa suka fito, dole sai an samu sauyin yanayi da kuma daidaita alƙibla ta yadda za ta yi daidai da sabon tsarin da duniya take tafiya da shi. Amma matuƙar ƙasashen da suke karɓar umarni daga fadar mulki ta Elysee ta Faransa za su kasance sun dawwama a cikin yanayin da suka samu kansu saboda tsarin da aka biyo aka mallake su da manufofin ita ƙasar Faransa a kan su, to ba za a iya samun wani gagarumin canji ba. In dai za a tsara Faransa ta rushe, a tsara Faransa ta rushe, to duk wanda zai shugabanci ECOWAS din ya kuma kasance cewa ƙasar da za ta zama mai ragama da shugabanci. Me yasa aka ba shugabanci? Kamar yadda muka faɗa a nan jiya, shine saboda kowa ya da Najeriya tana da arziki, tana da arzikin mai a duniya ma, sannan kuma tana da abin da ake kira human capital, tana da arzikin mutane. To kin ga a nan gurin idan shi shugaban bai gina ƙasa ta yadda ƙasar za ta tallafi kanta, ta yadda ƙasar za ta iya biyan buƙatun al'ummarta, ai sai gida ya ƙoshi sannan ake badawa. Kuma waɗannan ƙasashe da aka yi tunanin bari a ba Najeriya ragaman mulki, ai Najeriya aka ba suna dai shugaba Bola Ahmed Tinubu shine shugaban Najeriya, amma Najeriya ce take jagorantar wannan garken na su waɗannan mambobin da suke cikin wannan ƙungiya. Kuma kwana suka yi da sanin cewa idan suka jingina da Najeriya, Najeriya ko tana cikin wani hali na matsin tattalin arzikin ƙasa, ta sha yin tsawari a cikin idanunta.
Ta ba da taimako, duk da mu ma muna da buƙatar matsalolin da suke fuskantar mu, sai an ce Najeriya ta ba da kuɗi, ta ware, ta ba da irin gudunmawar nan na wato haɗakar da ake samu ta kafa rundunonin zaman lafiya da sunan peacekeeping operations da ake faɗa wanda ake a duniya. To kin ga su ma mambobin da sun san cewa Najeriya fuka-fukanta ba su da ƙarfin goya waɗannan ƙasashe ta tashi da su, da ba wanda zai yi tunanin mu inda ba mu da arziki, da ba wanda zai ba mu wannan shugabanci. Saboda to ta yaya za mu yi mu riƙe kan mun shugabancin? Sai mun yi ƙoƙari mun gina ƙasar ba akan turbar da muna da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da za mu iya kutsawa a kowane lungu da saƙo a cikin ƙasashen Afirka ɗin, musamman ita wannan ƙungiyar ta ECOWAS ɗin da aka ba mu jagorancin ta, Najeriya ta karɓa. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, dan ƙalubalen ya fi yawa a ɓangaren Najeriya, saboda ai ƙoƙarin gina tattalin arzikin ƙasa, abin da ake kira solid base, ai kyakkyawan harsashin da za a aza ta yadda Najeriya tana da ƙarfin da ta magance matsalolinta a cikin gida, sannan kuma za ta iya ba da wani abu da sunan karamci ko ta gomashi da kuma ƙasashen da suke da expectation akan Najeriya ɗin. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, amma magana a nan shine ko tafiya ta tafi, in dai ɗabi'a da kuma salon mulkin da aka san Faransa tana yi a ƙasashen da suka rena, foreign policy ɗin Faransa, manufofinta a ƙasashen waje kamar yadda suka shafi Afirka da ƙasashen da Faransa ta yi mulkin mallaka, in dai tana nan akan bakanta na sayi da take so a tafi su tafiyar da al'amuransu, to mu kaɗai ba za mu iya ɗaukan gabarin juyin juya hali a cikin ƙungiyar ta yadda za a samu nasarar da ake so ba, matuƙar Faransa ba ta canja hali.
To ma sauraro, kuna tare da mu a mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio. Yanzu za mu shiga kan maudu'inmu na biyu a cikin shirin. Kuma jiya mun tattauna akan batun ƙungiyar fafutukar awari ta IPOB wanda shekarun jiya. Jiya ne Litinin.
Eh, jiya ne ko?
Jiya ne muka yi magana.
Ya jiya na ga kamar mun tattauna akan ECOWAS ne da Ukraine da Rasha.
Haka ike.
Kwarai, ina ganin idan zaki tuna kamar ƙarshen gaɓar shirin ranar Alhamis da ta gabata muka yi IPOB da Biafra.
To afuwa, ko abin ya zo ne?
Eh, me?
Tsufa.
Eh, ke ɗin ma kamar phobia ɗin?
A a a A a.
A ba kya san irin tsufa? A to shikenan.
Za mu kalli irin wainar da ake toyawa a yankin kudu maso yamma wanda suka ƙunshi a ƙasashen Inyamurai da ake wannan fafutuka na awarin ƙasar Biafra. Bayan mako guda da shugabannin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Ikpe, wani wakilin shi Nnamdi Kanu, yanzu sun fitar da wata sanarwa sabuwa cewar to sun ga waccan doka da suka baya ta yi aiki domin ta ja hankalin mahukunta. A don haka nan gaba kaɗan za a shiga sabuwar dokar zama a gida ba cis ba as na 7-2.
Nan gaba?
Sati 2 nan gaba. To amma kuma wannan al'amari ya ja hankalin masu ruwa da tsaki, domin yanzu haka can birnin tarayya Abuja wasu daga cikin gwamnonin jihohin da abin ya shafa da kuma masu farin kai daga cikinsu, dattawansu, suna gani kan yadda za a yi a shawo matsalar, domin la'alla sun fahimci cewar to fa ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Na fahimci. Haka ne.
To amma za ta ɓulle wannan hanyar da suka hango, ko kuwa a'a, ana ganin suna ganin cewar wannan matsin lamba da suke yi ita kaɗai ce za ta saka gwamnatin tarayya sabuwa ta Bola Ahmed Tinubu ta ji damuwarsu ta shige ta a sakin Nnamdi Kanu?
Ta yi batun sakin Nnamdi Kanu batu ne na legal issue, batu ne na shari'a, kuma duk ƙasar da ake mutunta shari'a ba za a nemi a yi shari'a karan tsaye ba, tunda abu ne da yake gaban kuliya, kuma duk kes matsala da take gaban alkali to sai an kare ta tun daga farkon ta har ƙarshe. Ba abu ba ne na ra'ayi, ba abu ba ne na amfani da kabilanci ko bangaranci domin biyan buƙata. Kuma su hanyar da ma suka bullo ba hanyar da za ta taimake su bace ba.
Babu yadda za a yi mai tarko ya daga kara. Ko yanzu in aka tuna lokacin da suka je, ba wannan karan bane na farko da suka yi kira ga gwamnati da ta saki Nnamdi Kanu. Sun yi lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Me suka ce wa shugaba Muhammadu Buhari? Ka saki Nnamdi Kanu ba tare da sharaɗi.
Muna buƙatar a sakan mana Nnamdi Kanu ba tare da sharaɗi ba.
Wannan roƙo ne ko umarni? Ai umarni ne. Ai magana ka sake shi ba da sharaɗi ba, wannan umarni suke ba gwamnati. Kuma kullum su abin da yake rufe musu idanu, sun kasa gane wani abu guda. Dabara ce ta rashin dabara. Duk wannan abin da 'yan tawaran nan DJ suke yi, suna yi ne domin su jawo hankalin fitinannun ƙasashe waɗanda suka yi shura wajen goya fitinannu baya. Adi hikima ce, hikima ce ta yadda za su samu goyon baya daga waɗansu ƙasashe, saboda har yanzu su abin da suke gani kamar wannan rajin da suke na neman kafa ƙasar Biafra abu ne wanda zai karɓa ƙasashen duniya, musamman a ƙasashen da ake ganin suna da tarihin goyon bayan irin waɗannan fitintinu. To amma abin da suka kasa ganewa, Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce ba. Najeriya babbar ƙasa ce wadda ba za a yi mata kwasar karan mahaukaciya ba kamar yadda ake yi wa ƙananan ƙasashe a cikin Afirka. Kuma in aka duba salon tsarin yadda gwamnati take so ta bi su, salo ne wanda kullum abin da nake magana, kada a saka diflomasiya wajen tsarin wato tunkarar matsalolin waɗannan mutane. Duk inda aka saka lallashi da diflomasiya a cikin tafiyarsu, to ai kaga kenan duk wani wanda yake da tunani irin nasu zai ce ai waɗancan sun latsa, sun gani, sun gatsa, sun ga jini, to mu ma bari mu gwada mu ga irin abin da za mu yi, mu gwada sa'ar mu. Amma duk mutumin da ya gwada bai nasara ba, ya rasa hanya ta fita a cikin wannan al'amari, to kin ga wani abu ne wanda zai ce ashe ni struggle ɗin nan, fafutukan nan da nake, abin da ba zai kai ni ga gaci bane ba. Kuma aka tsaya aka duba, babu wata ƙasa a duniya da za ta yadda waɗansu mutane 'yan tsiraru su haddasa wata fitina a cikin gida, fitinar da idan ta jawo wani abu na rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kan mai uwa da wabi za a yi. Tsarin yadda suke tafiyar da abubuwansu ba irin tsarin da aka sani a duniya ana bin wannan tsarin bane ba. Don haka wannan wani abu ne wanda yake kullum nakan kafa hujja da ziyarar da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a makon da ya gabata, wanda ya jagoranci sauran shugabannin sassan tsaro waɗanda yake sababbi ne wanda shugaban ƙasa ya naɗa su, suka je suka same shi suka ce, "Me kake buƙata daga wajen mu?" Me ya ce musu? Ya ce tabbatar da tsaron al'umma da dukiyoyinsu a kuma ko'ina suke a cikin faɗin ƙasar nan. So babu yan turki a ciki, babu maganar lallashi ko kawai a ce shi kenan, to tun daga abin da suka zo da shi, a bari abi abin da a je a yi watsi da case ɗin Tinubu, a case ɗin Nnamdi Kanu, Tinubu ya watsi da shi, shikenan a dawo a ce ai an saki Tinubu. In an saki kan shi a Nnamdi Kanu, in an saki Nnamdi Kanu, DJ, da wace irin hujja da kuma tabbaci ake da shi? Tunda an ce mahaukaci ba warkiya, yaya ake tunanin zai zo a kuma zauna da wani irin zama? Kuma duba da irin yanayin yadda suke da ƙoƙarin haɗa kutun gwila da neman iyayen gidan da za su koyi da bayan abin da suke a cikin Najeriya, to shikenan ka saki maciji a ciyawa kenan.
Abin da nake so watakila na fahimta, mai sauraro ma ya fahimta, shine waɗannan abubuwan da suke faruwa ba wai wasu bare ake yi wa ba, al'ummar ce ta yankin kudu maso kuɗin maso yamman ake yi wa.
Wa yake musu?
‘Ya'yansu ne, ‘yan uwansu ne, ƙannensu ne, junansu ne ake musu wa'annan abubuwa. Me yasa ba sa iya fitowa su ce wannan abin ya ishe mu?
Ito ya abin da yake faruwa idan kika duba.
Sannan kuma yadda ake rahoton yadda abubuwan nan suke faruwa, kafafen yada labarai na Najeriya, misali talabijin musamman da rediyoyin ɓangaren su da suke fitar da rahotannin abubuwan da suke faruwa, kamar babu abin da ake kira balancing, ba adalcin yadda rahoton suke a zahiri, a rawaito halin da mutanen yankin nan suke ciki. Amma idan abu ne wanda ya shafi wani ɓangaren, sai kaga kamar an kowa aka saka.
A ƙwarai da gaske. To ai yanzu idan kika dubi yanayin tsarin yadda muke tafiyar da Harkokin yada labarai a cikin ƙasa, kamar yadda kika yi misali, in kika duba za ki ga duk abin da ya shafi ɓangaren su, za su yi amfani da kafofin yada labaran su su saka propaganda da labarin kamzon kurege da bai tsimman da mara tsimman, ba don komai saboda sun san cewa duniya a tafin hannun kowa take. Duk abin da suke bugawa da abin da suke yadawa ai yana ɗaya daga cikin dabarun hilatar manyan ƙasashe na duniya su kalli halin da suke ciki. Kuma banda su ma tsangwamar da suke samu a cikin gidan, ai matsalolin suna da matsaloli na bayan fage. Lokuta da yawa daga sassa daban-daban na cikin ƙasar nan, in kika duba daga arewacin ƙasar nan, an sha da mota da shanu da kayayyaki da kayan abinci wanda za a kai kuɗin, su tare motar, su ƙona motar, su ƙona masu motar. Duk irin waɗannan abubuwan ya faru. Wannan abubuwa ne waɗanda yake kawai ga wanda ya je idansu, bayan ga su da suke a junansu. Idan kuma ba koyi gita tsautsayi ya sa ya samu kansa a crossfire a cikin irin wannan guguwar, to shi ma zai sha da kansa.
Me yasa misali lokacin da aka yi wannan yaƙin basasa na Najeriya zamanin Ojukwu, mutanen yankin ba su yi darasi ba ne ga yadda abubuwan suka faru? Da gumu ta gumu, na ɗauka Ojukwu tserewa ya yi ban mutanensa. Me yasa bai tafi tare da damuwarsu ba? Ya bar su suka ci gaba da wahala, shi ya tsere wata ƙasar. Waɗanda suke assasa wannan fitinar, an yi itifakin cewar ba a cikin yankin suke ba, suna daga gefe ne suke ba da umarnin ga yadda abubuwa za su tafi.
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda kuma a cikin su ɗin suke, akwai waɗanda suke behind the scene, wanda kamar da kike faɗa a bayan fage.
Simon, irin su Simon Ekpa.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama su galibi ai ire-iren irin waɗannan matsalolin dama akwai waɗanda suke gina, suke assasa fitina daga cikinsu a 'yan gidan, sannan kuma a 'ya'yansu waɗanda suke wajen gidan su goyi da bayan masu assasa fitina a cikin gidan. Kuma yan magana koyon darasi, inda sun koyi darasi, DJ, abin da ya faru a shekara ta 1967 zuwa da 70, Najeriya ta faɗa cikin wani hali. Kuma in sun yi la'akari da wani abu guda ɗaya, a lokacin da ake cikin wannan yaƙi na basasa, duk wata gudunmawa da ƙasashe na duniya, musamman Faransa wadda ta yi shura, babu abin da bata ba su. Ta ba su kayan aiki, ta ba su makaman yaƙi. An ga dakarun Faransa fararen fata a cikin sojojin Biafra suna ana yaƙi da su. An rasa mutane sun kai kimanin miliyan 2 wanda suka rasa ransu, banda dukiyar da aka yi asara, a lokacin da population ɗin Najeriya, yawan al'ummar Najeriya bai wuce mutane miliyan 50 ba. Ya kasance cewa kuma an zubar da jini wanda ba a fatan irin wannan zubar da jinin. To su matasan da suke cikin ƙoƙarin wannan fafutukar ganin an kafa ƙasar Biafra bisa ga lokacin ba, akwai wanda a lokacin wani ma wadda ta haife shi bai bata zo duniya ba, kuma ba su san illar yanayin yadda ake raba ƙasa. Ita raba ƙasa ba taɓa yin salin alin a teburin
cikin ruwan sanyi ba.
Cikin ruwan sanyi da diplomasiya.
To Baba Bash, misali an ce girma da arziki shi ke sa a ja sa da abawa.
Eh, in bai baka abu ba Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
An yi abubuwa wanda ya shafi yankunan ƙasar nan daban-daban. Misali, an ga yadda aka tarihi ya nuna yadda aka kulle marigayi MKO Abiola. Mutanen yankin kudu maso kudu irin wannan sigar suka bi na ganin cewar an saki ɗansu, an saki nasu. Misali, an kulle Muhammad Abacha, irin wannan sigar mutanen arewa suka bi aka saki ɗansu. Me yasa kullum mutanen yankin kudu maso yamma sun fi resorting, sun fi ɗaukar hanyar yin fito na fito da gwamnati don biyan Bukatarsu, kuma har yanzu buƙatar bata biya ba.
da gwamnati wajen biyan bukatunsu? Eh, ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda suka gane, kamar yadda kika ba da misali, sauran yankunan ba haka suke yi ba wajen tabbatar da muradansu. Hanyoyin diplomasiya, lallashi da nuna wato a kalli abin da idan tausayi da basira ai wani abu. Su kuma suke kallon a kalli abin a gudabe irin na tashin hankali da amfani da ƙarfi wajen tabbatar da bukatunsu, wanda kuma ba zai kai su da duk irin wannan abin da suke tunani. Kamar yadda nake faɗa, inda darasi yana zama darasi a gurin su, Biafra da ta zama darasi.
Kamar yadda Ojukwu ya balle ya fice lokacin da ya ga haza Biafra ta yi saranda, al'amura suka kancame musu, ba a samu biyan buƙata ba.
Har Ojukwu ya bar duniya, Biafra ba ta samu ba.
Aka shiga cikin wani hali. Eh, bata samu ba. Kuma banda ma tsarin da suka biyo din, inda tun farkon wancan fafutukar, kin san akwai wata kalma da Faransa ta yi lokacin bayan an gama yaƙi, watakila wasu daga cikin masu farin kan da kike faɗa, waɗanda ƙila su ne ba sa kishin su nuna 'ya'yansu da jikokinsu hanyar da ta dace, da kuma cewa wannan hanyar ba wadda za ta bulle musu bace. Faransa ta ƙara musu ƙarfi a lokacin, a inda suka fito mahukuntan ƙasar suka yi bayani cewa mun yi abin da za mu yi a yankin Biafra, mun ba da gudunmawa da makamai, mun ba da gudunmawa da kuɗi, dakarunmu sun yi participate, sun shiga cikin wannan harkokin yaƙin ƙoƙarin ganin a raba ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu. Amma mu ba za mu dina yaƙi da fafutukar ganin mun samu gindin zama a Najeriya matuƙar Najeriya ta kasance tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da al'ummata da kuma matsayin girmanta a cikin Afirka da irin dukiyar da Allah ya bata. Duk hanyar da za mu bi mu ga muna da tasiri a Najeriya sai mun yi. To kin ga wannan kalmar ta shugabannin Faransa a can baya lokacin da aka gama yaƙi, wataƙila ya kasance fatalwar wannan tunanin ce take ɗaukar su masu fararen gashin da kike faɗa, suke kallon cewa a'a, ai ko yanzu idan muka ci gaba da fafutukar mu da kuma yaɗa manufofin da propagandan mu da abubuwan mu na ƙarairayi, tunda Faransa nan tana nan, shugabanninta suna nan, policy ɗin Faransa bai canja ba kan buƙatar ƙasar Faransa a ko'ina a duniya. Don kusan a ƙasashen yammacin duniya tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ta fi kowace ƙasa kasa canja taku a irin manufofinta na ƙasashen waje a inda take da buƙatar ta fuskar diflomasiya a ko'ina. To kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wala Allah wannan tunanin ne yake ɗaukar su masu farin kan su kalli cewa idan ƙoƙarin da matasan suke na ganin a kafa ƙasar Biafra, duk batu ne na magana arziki. In Turawa sun shigo sun dagula lissafi, abin da suke kallo arziki, in ya dawo watakila ɓangaren su in sun yi nasara, to suna ganin cewa da su da waɗanda suka ɗaure musu gindi da su za a zauna a ci ganima, wanda kuma canjin yanayi na tafiyar duniya ya canja da tunanin su, wannan buƙatar tasu tana da wahala, ba za ta yi ba.
To Allah kyauta. Mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo kuke tare da mu masu sauraro a cikin shirinmu na mu tattauna na yau Talata. Kuma za mu shiga batu na uku, inda a jihohi za mu tsallaka jihar Borno ta Baba Gana Umara Zulum. Gwamnatin ta isar da wani umarni wanda jaridar Daily Trust ta ruwaito ba da jimawa ba, don bai fi minti 10 ba, cewar gwamnatin ta haramta sana'ar jari bola, wato metal scavenging. Ta haramta sana'ar jari bola saboda ta yi nazari a tsakanin shekaru 5 da suka gabata, masu sana'ar da ita kanta sana'ar sun taimaka wajen assasa matsalar tsaro a jihar ta Borno. Kuma wannan ya ba da dama ga mayaƙan Boko Haram suka yi amfani da wannan dama wurin farwa ƙananan yara da basu ji basu gani ba wanda suke cikin wannan sana'ar da sauransu. Wannan wata matsala ce ba kwatankwaciyar wadda ake da ita a nan jihar Kano. Kuma an sha jin koke-koke na al'umma kan yadda ita wannan sana'ar ta gurɓata tunanin, ta taimaka wajen gurɓata tunanin matasa da yawa. Saboda me? Gwamnatin jihar Borno ta yi itifakin cewar sana'ar ta tsince-tsincen ƙarafa ta taimaka wajen samar da yawan sace-sace, ƙananan sace-sace da ake yi a jihar Borno. Lokacin da aka yi aikin rusau a nan jihar Kano, masu ɗaukan ganima suka tafi farwa dukiyoyin mutane da sunan ganima a nan Kano. Sai nake tambaya, nake cewa to an ji sun je sun samo waɗannan kaya, bati ya samu ko banza ta faɗi.
Eh, a tunani irin
To wa ike siyan waɗannan kaya?
To ai kin ga duk mutumin da aka ce ya kwashi abubuwa na amfani da sunan sata, don ba ganima ba ce, sata ce. Ni ban kalle ta a ganima.
Sunan da aka bata kenan.
Amma gaskiyar magana, a suna na zahiri, duk mutumin da ya ɗauki abin da ba nashi ba, to sata ya yi. Kuma duk mutumin da aka kai mai abin da ba nashi ba ya saya, kayan sata ya saya. Wannan jazaman babu wani mutaluki a duniya da zai iya canja shi. Kuma irin wannan matsaloli ne waɗanda yake abin takaici ne ga cikin al'ummarmu. Ki samu matasa wanda ake ganin su ya kamata su san ciwon kansu, a ce suna tsunduma cikin. Yanzu idan kika duba, in kika yi wa matasan adalci, su ma ba ka ce duk wani matashi haka yake ba, in kana so ka zama adali.
Haka.
Akwai waɗanda suka san ciwon kansu, akwai waɗanda suka iya nema, akwai waɗanda suka jiya ɗari da kobo, akwai waɗanda in sun ma yi boko da yawa. Yanzu sai ki samu yaron da yana da bachelor's degree a hannun shi, yana kasuwa, yana ɗan irin kayan na ɗin nan. Ya yadda ba zai aikata ba daidai ba, ya yadda ya rayu cikin halacci, ya yadda ya riƙe kansa, ba zai ɓata kansa ba, ya yadda kuma ya ciyar da kanshi ba da haramci ba. Amma daga lokacin da wani yake hangen bin barauniyar hanya domin ya rayu, to daga lokacin abubuwa suka lalace. Idan ganimar da yake tunanin ya kwasa ta ƙare, tunda dole ne za ta ƙare ko ba daɗe ko ba jima, to a ina zai samu madafa, tunda ya gina a cikin wani tsari na yin ba daidai ba da bin barauniyar hanya domin ya ji daɗin rayuwarsa? To duk hanyar da zai biya hana zaman lafiya a cikin zuciyarsa zai aikata domin ya rayu, saboda ya gina a tarbiyyar cin abu na banza, abu na bati din da kike faɗa.
Bati ta haɗu ba.
Bati ta faɗi. To wannan matakin da Baba Gana Umara Zulum ya ɗauka, wato in kika duba salon mulki yana da nau'i daban-daban. Tunda shi ya gano ga irin hanyar da ake amfani da ita domin a kawo al'ummarsa farmaki. In an kawo farmakin nan, ba a iya kan target ɗin da aka tsaya ko aka tunani a inda ake To ko ina abu ne wanda zai iya zama kan mai uwa da wabi.
Haka.
To a mataki irin nasa, shi Professor Babagana Umara Zulum da ya ɗauka abu ne mai kyau. Kuma in kika duba, ai jihar Borno, kullum ina kallon gwamnan a matsayin zakaran dafin gwamnonin demokradiyyar da ake ciki a yanzu. Jihar Borno ba kamar Bayelsa ba take ba, wadda ake ba ta kuɗaɗe masu tarin yawa da sunan kuɗaɗe statutory grant daga asusun duniya da ake bayarwa, asusun Najeriya kai, na rabon arziki. Amma aka wayi gari ga yaƙin, ga matsalolin tsaron da ita wannan jiha take fuskanta, amma gwamnan ya yi ƙoƙari da ɗan abin da ake ba jihar Borno. Jihar Borno fa bata cikin jihohin da suke karɓar waɗannan makudan kuɗaɗen fiye da sauran jihohi, wanda su waɗannan yanki na oil producing states wanda suke samar da mai suke samu. Amma a hakan ya ƙoƙarin gina rayuwar al'ummar jihar da kuma taimakon matasan, duk da akwai 'yan jari bolan da ya kuka da su, wanda ya ce haramta wannan cinikayya tana da muhimmanci wajen inganta tsaron jihar Borno. Amma ya yi namijin ƙoƙari ta fuskar taimakon matasan kansu, duba da irin labarurrukan da suke fitowa daga kafofin yada labarai dangane da irin salon mulkin da yake a jihar, wanda kowane gwamna idan zai yi hakan, hanya ce da za ta rage halin zaman kashe wandon. Don haka batun tallafawa wa matasa da hanyoyin da za su dogara da kansu, duk gwamnatin da ta riƙe wannan kambun ta wannan fuska, za ki ga jihar nan matuƙar aka ce mafi yawan matasa suna da abin yi, to suna da rangwamen matsalolin tsaro.
Misali, abin da yake da akwai ba shine me yasa sai matsala ta auku tukunna sannan sai a tafi a ina Tukunya kashe gobara, ina tukunya kashe gobara.
ake mafita? Eh, a lokacin da ba za ta yi amfani.
Yana da kyau a yi tsari. Lokacin da sana'an nan ta samo asali, ana gani kamar an tsammaci cewar alheri ne. Gwamnatoci sukan yi sakaci wajen aiwatar da tsarin da zai zamto mai sanya idanu da doka wadda za ta seta yadda irin waɗannan abubuwa za su ke tafiya. Idan da akwai tsari, akwai doka, ba za a zo ana kuka ba yanzu kamar yadda ake yin shi a yanzu.
To ai abin da yake faruwa, kullum mukan yi nuni da yanayin yadda ake tafiyar da gwamnati. Gwamnati gadon ta ake, gado ne daga hannunka zuwa hannun wani, wani nan daga hannun shi zuwa hannun wani. Abin da yake mai da Da yawa gwamnatoci baya nan agogo baya shine rashin ɗorewar policy, rashin ɗorewar tsari. In ka bullo da kyakkyawan tsari wanda al'umma suke amfana, in wa'adin gwamnatin ka ya ƙare, wata gwamnatin ta gaje ka, sai ta kalli cewa faɗuwa ce a gurinta, ci baya ne a gurinta, ta ci gaba da kyakkyawan tsarin da kai ka riga ka bullo da shi, duk yadda tsarin ya kai da taimaka al'umma. Siyasa tana shiga, bambancin ra'ayi da kutun gwila da kuma gilli yakan shiga a cikin tafiyar yanayin tsarin shugabanci a matakai daban-daban. In na gaji, in kai gwamna ne ka gaji wannan gwamnan dan uwanka, ko da ba jam'iyyar kuɗi ba, ko da ba aƙida kuɗi ba, ba na manufofin kuɗi ba, in dai manufan nan manufa ce wadda za ta ciyar da al'umma gaba, wadda za ta ciyar da ƙasa a gaba a mataki na shugabancin ƙasa, to babu dalilin da za a wargaza wancan tsarin mai kyan a shiga laliban wani tsarin, don kawai kada a ce idan na aiwatar da abin da wani na tarar shi ya fara bullowa da tsarin, ƙarshe shi za a kalla a matsayin wanda ya cimma nasara. Ba haka bane. Ai al'umma da hankalinsu, kowa kuma yana sanya idanu, akwai masu wayewa wanda suke kallon yadda ake tafiyar da al'amura.
Mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin mu tattauna na wannan rana. Kuma mun tattauna batutuwa kusan guda uku. Mun kalli ECOWAS, mun kalli matsalar IPOB da yunkurin da suke yi na ƙara ƙaƙaba wata dokar zama gida na makonni 2. Sannan mun kalli hukuncin da gwamnatin jihar Borno ta Baba Gana Umara Zulum suka ɗauka akan sana'ar tsince-tsincen karafa. Za mu dan mai da numfashi a daidai wannan gaba, mu kuma tafi ga sashenmu na tallace-tallace. Idan mun dawo, insha Allahu za mu dora a cikin tattaunawar, mu kuma taɓa alli tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Har kuma ta layin wayar shine 0700931931931, wato 0700931931931, kamar yadda aka saba. Masu sauraro, muna nan dawowa.
Lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradinmu.
NS Liver Salt, NS Liver Salt.
Suna na wuta, abokaina suna kira na da sarkin haɗiɗiya, da duk lokacin da muka je taron biki, abinci da abin sha na wahala a hannuna. Muna gama cin abinci duk suke kwanciya, amma ni ina tsaye da ƙarfi na kamar dutsen dala. Abokaina suna mamakin ya aka yi nake cinye abinci nan da nan, amma gaskiyar magana ita ce Ernest Liverson shine sirrin shi. Zan iya cin duk abin da nake so ba tare da fuskantar wata matsala ba. Kawai zuba gishirin Ernest cikin kofin ruwa guda, sannan ku yi amfani da shi domin magance rashin narkewar abinci, ciwon ciki, juyawar ciki da zafin ƙirji. Duk lokacin da kuka ci kuka yi na tuna cewa Ernest shine naku. Shiga kowane gurin sai da magani da ke kusa da kai domin sayan Ernest mai ɗanɗanon lemu, ɗanɗanon lemon tsami ko kuma mai ɗanɗanon sa na ainihi. Ku siya ajiye a gida, sai ku ci abin da kuke so. Ernest Liver Salt zai ƙarasa sauran.
Customer, yeah, come, come, come. Authentic UK product. Give my customer job. Customer, I get wetin you dey find. Enter, my oga dey inside.
Emeka, how far na? I hear say you don settle your third boy this month. Na true?
Na true. Na Keystone Bank Oga account wey I open to save money dey help me o. To settle my boys no be problem again. And when I need emergency money, I still fit borrow from inside the account. Sharp sharp.
Eh? That one good o.
With Keystone Bank's Oga account, you can plan better towards your apprentice's settlement. With a minimum balance of 5,000 naira, you can open an Oga account, make monthly contributions, and get interest on savings. Make it happen for your apprentice today. Visit the nearest Keystone Bank branch or call 0700 2000 3000 to open an Oga account. Keystone Bank, we grow together.
Mita 93.1 Arewa Radio. Faɗi ra'ayinka.
Tuma da mita 93.1 zango na FM Arewa Radio, masu sauraro barkamu dawowa daga sashenmu na tallace-tallace a cikin shirinmu na matattauna. Kamar da muka alkawarta, lokaci ne da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931. Kuma kuna iya kasancewa tare da mu kai tsaye a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1. A ila yau muna shelanta masu sauraro cewar idan Allah ya kai mu za a ke maimaita wannan shiri a cikin dare ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 1.
Wannan shine sabon ci gaban da aka samu. Kai tsaye bari mu tafi ga masu sauraro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, layukan namu na waya sai a hankali. Akwai Adam Jamil Jiyo Kano. To, sakonsa ma ya gudu kafin na kai ga karantawa. Jamil Badamasi ya ce, "Assalamu alaikum, ina kallon ku kai tsaye daga gidan Fatu, ƙaramar hukumar Kabo ta jihar Kano." Ya ce kuma ya mana fatan alkhairi, muna godiya. Muktar Muktar a dandalin Facebook ya ce, to ai shi shugabancin ECOWAS ba sai ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki ba, domin tsohon shugaban Najeriya Buhari ya taɓa riƙewa, babu bambanci da na sauran ƙananan ƙasashe.
To, wannan tunani ne irin nashi. Ai Buhari ba shi ne ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ake kallo a matsayin gundarin ƙasa. Kuma ita Najeriya, ai wanda duk ya ce wai Najeriya karanta bai kai tsaiko ba, musamman a cikin ƙasashe na Afirka, Bai shiga gonarta ba ne, ƙwarai da gaske.
bai shiga gonarta ba ne.
Na masa uzuri.
Yahaya Mu'azu a BBK ce, ba shi a ƙoƙari, kai tsaye muna tare da ku daga nan Tsaure Walawa Quarters, Bichi Local Government. To madalla. Akwai kuma wannan saƙo da ya ce, Sadiq Kura, barkanku da aiki, labaran ku sun ji hankali na. To madalla. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, Kabir Hadiza da kuma ba shi fatan alkhairi a gare ta.
To madalla.
A ba shi ka yi batutuwa guda uku, amma zan ɗan yi shiri akan batutuwa guda biyu.
To.
Ba shi sai kana tare da addinin na bazawara da ke wata da kula nan ƙungiyar kuna ina mafita. Baba ba shi a kan banga akan wannan matasa ko kuma in ce yan ƙungiyar IPOB. Baba shi, ka sha faɗa cewar in dai har za a raba ƙasa gida biyu, akan yin wani yaƙi ko kuma in ce akan tashi hankalin su kansu al'ummacin gari. A su wannan ƙungiya ba su da wannan tarihin ne, ko kuma ba su da wannan tunanin, ko kuma suna nufin cewar idan aka raba ƙasar wannan hargitsi ba zai taso ba, ko kuma suna tunanin cewar idan sun taso akwai yadda za su yi da shi? Sannan baba shi, a yanzu idan ka haɗu da Baba Gana Umara Zulum, gwamnan Borno, shin a wace shawara za ka ba shi ga waɗannan matasa da ya haramta musu wannan kasuwancin? Sannan su kansu matasar su jihar, wani shawara za ka ba su, duba da za ga cewar wani matashin irin wannan sana'ar kawai ya iya? Fata alkhairi a gare ka ba shi, Allah ubangiji ya ƙara ma lafiya. Din na bazawara Tudun Fulani, ka tashi lafiya.
Ai din na bazawara, ai mai ɗaki ya san inda yake masa yoyo. Hanyoyin tallafawa matashi ya riƙe kai ba sai ya yi jari bola ba. Kai ma in aka baka shi aka ce ka ba gwamnan shawara, za ka iya bashi. Sannan kuma batun maganar su wannan yan taware, ai wanda ya nisa ne baya jin kira. Kuma duba da in ma ba su sani ba, ai akwai masu fararen gashi waɗanda yake kaka da kakanninsu ne, waɗanda ya kamata su gaya musu baya ga abin da ya faru a bayan, bayan ba ta yi kyau ba, don haka su nasu kyau ɗin ba zai tabbata ba.
Murtala Yaro ya ce yana sauraron mu daga Danja, karamar hukumar Danja, karamar hukumar Gezawa. Ya ce su Inyamurai to kamar takon nasa ya gudu.
Shi ma Ya gudu ko?
Ya ce su Inyamurai ba sa gani cewar, idan na tuna yadda saƙon yake, bisa ganin abubuwan da suke faruwa, misali akwai Abba Kyari wanda yake a tsare kuma ɗan sanda, laifin da ake tuhumarsa da shi bai kai na Nnamdi Kanu ba, bai kai laifin da ake tuhumar Nnamdi Kanu da shi ba.
Amma har yanzu ta ƙi ta ƙi cinyewa.
Amma har yanzu Al'ummar yankinsa, jiharsa, al'ummar yankinsa, misali arewa maso gabas, ba su fito sun yi fito na fito ba ta irin hanyar da waɗancan suka yi ba ko makamancin haka.
irin hanyar da waɗancan
To ina ga abin da yake so ya faɗa kenan.
Haka.
Suleiman Gambo Bigi Sa'idawa Ɗanbatta ya ce ya mana fatan alkhairi daga jihar Lagos. Ibrahim Fiki Saye shi ma haka. Sai Alkasim Isa Saji Rano ya ce, shin wai me yasa su ƙananan ƙasashe ba za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin su samu su amfanar da 'yan ƙasarsu kuma su amfanar da al'ummar ƙasarmu, domin mu ma mu kai wani matsayi? To abin da ya ce kenan.
Shawara ke bayarwa.
To Allah sa ƙasashen sun ji. Mita 93.1, kamar layin namu ya ɗanyi hutsu, amma bari mu ji na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Khadija da Babash, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Mai magana Salo a ga wakilin shugaban ƙungiyar ta yanar gyara da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To mece ce tambayar ka a gurguje?
Hakika muna jin daɗin wannan program da ake gabatarwa.
Na'am.
Lalle kamar shugaban ƙasa, ni ma jan hankali na irin batun da ƙarashin magana jiya shine shi wannan ƙungiyar na tambaya, nema ake kamar yadda ake neman shugabancin ƙasa ko gwamna, ko a su game da ƙungiyar da suke ganin ya kamata a ce wani shine zai shugabanci wannan ƙungiya? Salo Ado Wakili, shugaban ƙungiyar ta yanar gyara, tashi lafiya.
Batunsa na ƙarshe shine maganar da kake faɗa, ka ba kanka amsa. Ba wai ana neman shugabanci ba ne kamar inda ake neman shugabancin ƙasa. Mambobi ne suke zauna a junansu su kalli waɗansu alƙalima da suke ƙasa wanda suka ga ya cancanta ɓangare kaza ko ƙasa kaza ta jagoranci wannan tafiya.
To da wannan ne za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. Masu sauraro, sai abu na afuwa, layin namu ne na waya yana ɗan rawa, kyawun sautin bai kai ba. A don haka nan za mu sallama tare da ku. Kundin nishaɗi shine shirin da zai zo nan gaba kaɗan. Ba shi
Akwai sako guda biyu da aka ce an ce sako makoko. Akwai Nura Kurfi da yake kasuwar 'yan canji da ke Fage ta Wafa, a inda ya ce in miƙa saƙonki baki da baki, saƙon shi.
Baka da baka.
Eh ƙwarai. Akwai kuma Alhaji Haruna Makoda, wanda yake ɗaya daga cikin masu yi wa hakimin Ɗanbatta hidima a nan fadar mai girma hakimin Ɗanbatta. Alhaji Haruna Makoda shi ma ce ya isar da saƙo gare ki na musamman.
Muna amsawa.
Da fatan Alhaji Haruna Makoda ya ji wannan saƙo.
Muna amsawa.
Akwai kuma saƙon kafitanan ma'aikatan Al'amin Pharmacy da ke kwana ɗan sha Ƙofar Ruwa, su ma sun ce suna miƙa saƙonninsu. Akwai kuma saƙon ma'aikatan Golden Vision da ke Airport Road, su ma sun ce a miƙa saƙonninsu domin shirin mu tattauna baya wuce su ko da suna cikin aikinsu.
Masha Allah.
Akwai saƙon fatan alkhairi ga Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Bashir Yan Kaba, masu kujerar dindindin a shirye-shiryen da nake gabatarwa.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske. Da kuma saƙon 'yan Mundubawa wanda yau da kullum kullum saƙonsu yana isuwa a cikin. Akwai Alhaji Umar Hashim Superfine da ke Ƙofar Ruwa, akwai Salisu Superfine da ke Ƙofar Ruwa, akwai Musbahu mai gidan ruwa Ƙofar Ruwa, akwai Sani mai gidan ruwa a Ƙofar Ruwa, akwai kafitanin 'yan majalisar sa Injiniya Mansur da ke Ƙofar Ruwa. Muna godiya ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri, da kuma fatan gobe idan Allah ya kai mu. Kuma ina yi masu sauraro murna na samun sabunta goma shi da gidan Arewa Rediyo ya yi musu Idan baka ji shirin mu tattauna lokacin da muka yi ba, ƙarfe 12:30 yana nan a fefe.
lokacin maimai.
Arewa Rediyo za ta sa maka shi daga ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 1, ka gwangwaje kai kaɗai a daidai wannan lokaci.
Insha Allah.
Da wannan DJ nake cewa sai gobe idan Allah ya haɗa mu a shirin mu na ranar Laraba. Bisala.
To kafin goben, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga uwar ɗaki ta mai sauraron wannan shiri, Hajiya Halima Umar, uwar gidan tsohon famanan sakatare Abdulmalik Yakubu da ke Sharaɗa, bisa rasuwar kanin mai gidanta Gali Yakubu. Fatan Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta makwanci, Allah kuma ya kyauta namu ƙarshen. Muna godiya matuƙa da gaske. Masu sauraro, sai a gita zama domin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na gaba, shirin kundin nishaɗi. A yi sauraro lafiya.
Mukan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo Mita 90.
da babu irinsa.